Ni ba ɗan luwaɗi ba ne, mai yin rawa ne, wannan shine kawai, ni mai rawa ne.
James ya kalli wannan bidiyo a lokuta da dama. Mutumin da ke cikin bidiyon na bikin tuni da ranar haihuwarsa, ya ce amma an kama shi kafin ma fara bikin.
Abin takaici ne, mutumin ya zo wajen ne don yin rawa. Na yi bikin tuni da ranar haihuwata, an yi zargi an shirya bikin 'yan luwaɗi.
A watan da ya gabata ne mutane 57 aka kama su. James da ya haɗa bikin zai iya ya gudu, amma an riga an ɓata rayuwarsa a cewarsa.
Abokaina na shan wahala a gidan kaso akan abin da ba su da masaniya. Ban san me zan ce ba a kai, abin na damuna matuƙa. Na samu kaina a yanayi na ɗimuwa kan wannan batu.
Najeriya ba waje ba ne da zai zama mai sauƙi mutum ya fara tattauna batun auren jinsi. Mafi akasari 'yan Najeriya sun yi amanna cewa babban laifi ne. Suna da yaƙini cewa ƙasar za ta fi zama lafiya idan babu mutanen da ke zama masu auren jinsi guda. Irin wannan tunani ba bako ba ne ga mutane a titunan Legas.
Abu ne da ya saba wa hankali, ba mu san wannan ba a nan, abu ne mara kyau a wurina.
Ba zan taɓa bari yaro na ya auri namiji ba, ina so na ga ya auri mace ta yadda zan samu jikoki.
Ba a halicci mace don ta zama 'yar maɗigo ba, kuma ba a halicci namiji don ya zama ɗan luwaɗi ba. Zai iya zama ba bako ba a nan Turai. A nan Afirka wannan halayya ta saba wa hankali.
A ganawa da Azina Muhammad da ta kasance ɗaya daga cikin kalilan 'yan Najeriya da ta fito fili ta nuna kanta a matsayin 'yar maɗigo, wakiliyar DW ta tambaye ta wani irin ƙalubale suke fuskanta.
Karuwar cin zarafi da mayar da abubuwan da suka saba wa zamantakewar jinsi da dangoginsa ya zama manyan laifuka.
Kalilan ne mutane a Najeriya da a bainar jama'a za su ce ba su san cewa akwai wasu mutane da ke zama 'yan luwaɗi ba. Mutane nawa ne suka ɗauka wani abu ne da ke faruwa haka kawai? Azina ta yi gwaji da kanta.
Idan kika san cewa wata mace na da budurwa 'yar uwarta mace, za ki iya sayar mata da wannan takalmi ko za ki zaɓi cewa ba za ki sayar da shi ba?
Zan sayar da takalmin. Na zo nan don na samu kuɗi ne, na zo na yi kasuwanci na ne.
Ana iya samun haka, mutane sun karkata kan harkokin kasuwancinsu, amma a cewar Azina ba kasafai ake ganin hakan ba. Wannan shine karan farko da ta ga hakan an aminta da ita a bainar jama'a a Najeriya.